Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamda, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wani zan karanto muku shi a madadin barka da sallah. To, ga mu a littafin Hamda, ku biyo ni cikin labarin kamun nan mu tsunduma cikin kuma wani labarin daban. Saboda haka, ƙarar tsayuwar mota da na ji ne ya sa ni saurin wanke kumfar sabulun da na goga akan fuskata. Na miƙe da sauri na kama jikin ƙarfen windows bayi na maƙale saman toilet ɗin na leƙa. Ƙarar murna ne har da ma ɗan tsalle na kaɗan. Kaɗan ya rage ƙafata ta wuce cikin toilet. Na duro da sauri na ɗau soso na fara wanke jikina da sauri-sauri. Wani gun ma bai samu ba, na ɗauki langar ruwa na juye a jikina da sauri, na ja zani na da na ɗaura na fita a bayan. Hijab na saka na fito waje da gudu. A ƙofar falo muka yi karo da Anti Rafi'at. Tsalle na yi na tuma na ɗale jikinta na tukuikuye ta ina faɗin oyoyo Anti Rafi'at. Ummi take biye da ita tace ke sake ta yada ta zaki. Sauka ne a jikin Anti Rafi'at nan baƙale jikin Ummi na ce oyoyo Ummi na. Na faɗa ina ƙara tsalle ina ƙara riƙe ta. Ummi ta ce ni da Allah ki sake ni san ma ba kya da hankali. Ganin su Abba da Abbu da Mami da Anti Jalila ya Mas'ud Nusaiba Fauzan da nai ne ya sa ni sakin Ummi ne gurin su a gurguje. Na je cikin su kowa sai da na makale jikinsa har da Fauzan da Nusaiba sai da na rungume su muka faɗi a ƙasa. Anti Rafiya ce ta ɗago ni a kansu tana dariya tare da faɗin kai Hamda ai zaki karya su ke fa ba kya da girma sai na jiki ko? Ko yaushe zaki girman gaskiya oho? Washe baki ne tare da faɗin ai Abba ya ce saura kaɗan na ƙara girma sai a maida ni gida a kawo wa inna wata. Kin ga yanzu na kusa zama ƙatuwa kamar ke da Anti Jalila. Anti Jalila da ke tsaye nan bakin ƙofa ta harare ni kana ta ƙarasa cikin falo ta zauna. Tuni su Ummi suka zazzauna ina riƙe da hannun Anti Rafi'at muka isa muka zauna. Ya Mas'ud da ke zaune saman hannun kujera tsakankanin inna da su Abu ya ce ai kuwa saura kaɗan ma ki kamo Jalila a gidan nan. ‘Yar gidan inna. Ya yi magana da sigar zolaya yana kallon gefen da Anti Jalilan take. Dariya na kuma tuntsurewa da shi na ce da gaske ya Mas'ud? Ya ce sosai ma. Anti Jalila ta danna masa rara tana faɗin za mu samu matsala da kai Mas'ud idan ma ka sa yarinyar nan ta raina ne. Ta faɗa tare da gimtse fuska. Ya Mas'ud ya ce ke? Ya ‘yar ƙaramar dariya ya ce to dama da nawa kika fi Hamdan ɗin da kike cewa za ta raina ki. Mami ta ce kai Mas'ud za ka fara ko? Za ka fara ko? Na ga tun a mota ma kake neman ta da tsokana kai ɗin ma da nawa ka girme ta ɗin. Mas'ud ya ce haba haba mami kar ki sama ta ji daɗi ta ma daɗa ɗaukar kanta wata babba yarinyar da shekara 5 na baki don haka ma ki ma daina ɗaukar kanki a wata babba. Baki Anti Rafi'at ta riƙe ta ce ka faɗi kwanakin da ka bata da kanka kwana 15. Ya ce Allah Anti Rafi'at kin ga wannan yarinya ko gyambo ya bata lafiya saboda tsabar son girma. In dai ita ce gaba da ni na rantse da kullum ɗaukar bulala za ta yi ta ce za ta rinka duka na ma ko kuma in ban mata abu ba za ta min hukunci. Wannan wallahi da ta girme ni abun da za ta aikata min sai ma wanda ya gani. Yanzu ma ka yi abun dukan mana ka gani ka ga ko ba zan ma hukunci ba. Anti Jalila ta faɗa tana hararsa. Inna ta ce to jarababbu masu ganin hanjin juna kun iso ba? Ya Masau ya ce eh mun iso innar ƙorafi. Inna ta ce kai Masa'udu ka fita idona yaushe ɗancin naka ma zaka nuna min ja'irin yaro kawai. Wallahi mutum ko yayi marmarin ya zo ya ganki ma da zaran ya zo da masifa zaki karɓe shi gara ma na koma inda na fito. Masauyi ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Inna ta ce maza maza a ɗau hanya ga hanya a shimfiɗe fita. Ya ce ba inda za ni tun da dai baki san ma yadda muka yi muka haɗo kuɗi da Abdullahi muka gina gidan nan ba. Ganin gari kawai zan yi kuma na dawo na baje wallahi ba inda zan je. Abba ya ce kai Mas'ud ka ci ƙaniyarka uwar tamu kake faɗa wa magana haka? Ya Mas'ud yayi dariya tare da faɗin Abba wannan tsohuwar ta fiye mita daga zuwan mutum ko ruwa ma bata bashi ta ya sha ba ta fara barbale shi da bala'i gara ma na je waje abina kawai. Ya fita yana dariya. Inna da ta murtuke fuska ta mota ce yara sai iya bakin magana tun da kuka kwaso lantai kuka shiga sai iya bakin magana ne ko tun da dai har kuka kwaso lantai kun shiga uku.
Ɗina ma da ta mutu da shi dan tsiya. Har gida ta zo ta karɓi kuɗi, ta zo ta karɓi daddawa a wurina. Girma da arziki har na naira murtala 6 na ƙina bata, amma ta yi na bata akan za ta kawo min, amma ta dawo tana faɗa min banzar magana akan kuɗina. Murmushi ma mai ta yi tare da girgiza kai. Zuwa wannan lokacin bata da damuwa da wannan, domin dai duk abin da inna za ta ce akan mahaifiyarta tun kimanin shekaru 30 da suka wuce innan take nanata wannan maganar, har kuma yau bata fasa ba, tun tana damuwa har ta cire abun a ranta. Ita kan inna ta ɗauka cewa wannan abun ba zai taɓa damunta ba ko? To wallahi duk lokacin da aka ce mahaifiyarta ta mutu da bashin daddawan nan, baƙin ciki take ji a cikin ranta. Abu na jin inna ta fara wannan maganar sai ya zaro kuɗi a jihun sai miƙa ma inna, ya ce, "Inna, ga kuɗin daddawar taki na biya." Karɓan kuɗin ta yi ta wurga shi gefen kujera take kai. Ta ce, "Yo, an riga da ma an ƙuntata wa mai shi ai." Babu dai wanda ya tanka mata a cikin gidan, kowa shiru yayi. Bayan gaishe gaishe da ya gudana, hira biyo baya. Ni dai bakina ya ƙi rufuwa saboda murnar ganin iyayena da ƴan uwana. Ina leƙe a jikin Anti Rafi'at dan mun fi shiri da ita sosai. Anti Jalila kam ta kame can gefe sai latsa wayarta take yi. Idan na yi magana ta harare ni, wai na fiye ma magana, ni ko murguɗa mata baki nake dan ma ba ma shiri da ita kwata-kwata. Ta bi ta sa min ido a rayuwa, ko na je gida ko ta zo nan, kullum a takura mini. Sai da lokacin sallah ya kafin nan su Abba da Abba suka fita. Anti Rafi'a ta ce, "Hamda, zo mu je ɗakin ki na yi sallah a can, ina dai babu datti a ciki ko?" Dariya ne na ce, "Haba haba dai Anti Rafi'a, ai kullum sai na gyara ɗakina har da turare nake sawa, ko yanzu ma mu je ki ji kamshi." Na janyo hannunta muka shige cikin ɗakin. Muna shiga Anti Rafi'a ta ce, "A lallai kam ‘yar gidan inna ta iya gyara, ashe ma haka kika iya tsafta?" Dariya muka yi cike da jin daɗin yabawar da Anti Rafi'a ta yi min. Bayan mun yi sallah muka zauna bakin gado, na ce, "Anti Rafi'at, wannan zuwan kam kwana za ku yi ko?" Ta ce, "A'a, yau za mu koma." Ɓata rai ne na turo baki gaba na ce, "Yanzu tafiya za ku yi, nima sai na bi ku to." Ta ce, "A'a, ki bari sai lokacin bikin ya Salim sai ku je da inna ko?" Na buɗe baki zan yi magana sai Anti Jalila ta shigo ta wuce, ta shiga bayi ta yi alwala ta fito ta haura kan sallaya. A can falon bayan dawowar su Abba daga masallaci, a falo suka tadda inna, su Ummi da Mami Nusaiba. Fauzan kuwa suna ɗaki na baƙi da ke nan cikin falo. Su Abba kuma suka zauna suna ɗan taɓa hira. Abba ya nisa ya ce, "Inna, a daɗa dai saka ido akan Hamda da kyau. Kin ga yanzu tana ɗan tasowa, dole a ƙara sanya mata ido sosai." Inna ta ce, "Yo, kana nufin ka ce tarbiyyar ce ban iya ba ko me? Ba Hamda kadai ba, kai kanka nan ni na tarbiyyantar da kai." Da sauri Abu ya tari numfashinta da faɗin, "A'a inna, ba abin da yake nufi ba kenan. Mun isa mu ce ma baki iya tarbiyya ba?" Ta ce, "To ba na son shishigin banza da wofi. Tarbiyyar da nake baiwa yarinyar nan ko ku ba ku isa ku bata ba irin shi ba." Haƙuri suka shiga baiwa mafiyar tasu har sai da masu daga ta sauko. Bayan sallar la'asar suka fito domin komawa gida, kamar yadda duk ƙarshen wata suke tattaro iyalansu su zo su wuni wa inna da yamma su koma. Har sai da na ga tashin su kafin nan na koma cikin gida. Yau ta kama Lahadi, da misalin ƙarfe 1 na rana aka tashe mu a islamiyar mu, muka fito daga cikin makaranta, wata lambun tumatiri da ke gefen makaranta muka nufa a guje. Rabi ina faɗin, "Yau kam ni zan fara ban ruwan nan wallahi, tun jiya ma nake, tun da dai jiya ke kika fara, kar ma ki wani cewa ke za ki riƙe." Na ce, "A'a, ai baki isa ba. Baba na lambu, ni za ka fara bawa ko? Ni za ka fara ba ma tiyon ba? Yauwa baba na lambu." Daidai nan muka shiga cikin lambun ta saman tumatirin muka riƙa bi, duk inda muka bi tattake tumatiri muke, wasu su fashe. Cikin hanzari dattijan da ke ban ruwa na kayan lambun ya juyo, kafin nan ya wata magana tuni muka wabce tiyon da ke hannunsa. Ina ja Rabi na ja, na cire, gara ma wallahi ki sake don wallahi ne zan fara. Ganin yadda muke ta faffasa masa tumatir yasa baba na lambu kwatar ciwonsa da ƙarfi a hannunmu ya ce, "Ke Rabi'atu, ba ta fara yau, ke kuma gobe ki ƙarasa." Tsalle na yi ina murna, na daɗe na riƙe na naɗe hijab ɗina ina tattare shi, na rataya shi ta baya, na naɗe ƙafar wandona. Baba na lambu ya miƙa min ciwo, na riƙe na riƙa bin layi layi ina yi wa kayan lambu ban ruwa, ina yi ina ɗan tsalle saboda hakan ba ƙaramin burge ne yake ba. Ko a gida ne.
Idan na je wanka sai na ɓata lokaci ina wasa da ruwa kafin na samu na yi wanka. Sai da na zaga ɗan madaidaicin lambun tas da ruwa kafin na zo na miƙa mata tuwon, ina ta dariya na riga ta yi ai. Ita ma ta karɓa kamar yadda na zaga lambun, ita ma sai da ta zaga shi kafin nan ta zo ta miƙa wa baba na lambu tuwon shi. Ya ce to maza maza a yi gida kuma na gode ko sai gobe. Muka ce to. Muka fita ta yi hanyar gidansu, ni ma na yi hanyar gidanmu. Tun da na ɗau hanyar gida na fara jin ƙirjina ya fara bugawa don na san yanzu ƙarfe 3 ta yi. Mu da aka tashe mutum ƙarfe 1 a bakin gate na tsaya na leƙa kaina a can na hango Fatu tsaye tana shanya akan igiya. Da sauri na shigo, gani na ya sa Fatu buɗe baki za ta yi magana, na yi saurin ɗaura hannuwa na kan bakinta na yi mata alama da ta yi shiru. Na ƙaraso inda take cikin ƙasa da murya na ce, Fatu, inna tana ɗaki ne ko tana waje? Ta ce tana ɗakin. Da sauri na wuce na nufi ƙofar da zai sada ni da cikin gidan, sannan sai da na leƙa na tabbatar da ba ta tsakiyar gida kafin na shiga cikin sanda. Na shige cikin falo da sauri na shiga ɗakina. Numfashi na sauke, Allah ya so ni yau da inna ta ga shigowa ta ko da ta tara min jama'a. Na tuɓe hijab ɗina na shiga bayi na yo alwala na fito na gabatar da sallar azahar. Ina idarwa ko ta kan abinci ban bi ba, na haye kan gado na rufe idanuwana. Na yi hakan ne saboda idan inna ta shigo ta yi zaton tuntuni na dawo har ma ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Hamda! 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 Can cikin bacci bacci nake jin kiran inna da take ta faman lafta min juyi ne cike da jin daɗin baccin da nake na daɗa gyara kwanciyata. Inna ta turo ƙafata tana faɗin, kai Allah wadaran naka ya lalace, wai a ci yarinya ba ta da aikin yi sai bacci, bacci, bacci. Dubi nufin ɗin ma ko cire shi ma bata yi ba saboda tsabar lalace. Daidai nan innan ta iso bakin gadon ta ɗaka min duka a baya. Firgigi na farka na miƙe zaune da sauri ina mutsutsuka idanuwana. Inna ta ce, miƙe da Allah, ba da aikin yi sai bacci, ta yamma zaki aikin zai jikinki zai ƙwari, kullum kina tafiya lagwai lagwai kamar lagwani. Turo baki gaba ne, to me ma zan miki idan ma na tashi din? Ta ce ko shara ma ki je ki, ai dai yafi kwanciyar nan kuma ma gashi ma almuru ta gabato, in ba so kike ki kwashi baƙaƙen aljanu ba, mashirmaciya kawai. Kai inna, dan Allah ne ki barni ne bacci na, ba ga Fatu ba, ai dai kin in aikin ne ma ba sai ta yi ba, ke ba kya ƙaunar ki ga mutum na hutawa sai kin ma kwakulo masa wani aikin daban kin ci gidanku. Yo dan me sai ki zauna ma ba za ki taɓuka komai ba saboda ma san jiki irin naku na ƴan yau ko ƴaƴan yau. To sai kin yi aiki kuma babu wanda isa ya hana ki aiki. Baki na kuma turowa gaba na miƙe tsaye. San ma matar nan wallahi ba ta ƙaunar ta ga mutum na hutawa, kullum ta fi son ta riƙa ganin mutum tsaye sai ka ce wani soja. Na shige bayi na ƙara murfi, na ƙara tura ƙofa da ƙarfi yadda ma zan ɓata mata rai. In na tafi a ɗakin tana ci gaba da faɗin, iya shegen banza, don ma da na yi miki sake da babu abin da zaki iya, ba za ki yin aikin komai ba. Tube uniform ɗin ne na yi wanka haɗe da alwala sannan na ɗauro tawul na fito. Ina idar da sallah na miƙe na saka kaya na fito tsakiyar gida. Nan na iske in na zaune kan tabarma tana jan carbi, wuce ta na yi na je kicin na zubo abinci na dawo na zauna gefenta na fara cin abincin. Sallama aka yi dukkaninmu muka ɗago, Rabi ce ta ƙaraso inda muke ta gaida inna can ƙasan maƙoshi, inna ta amsa. Gyara zamanta ne, gyara zamata ne na ce, Rabi zauna mu ci abinci. Ta ce a'a na ƙoshi, dama na zo ne ki raka ne ƙasan layi, mama ce ta aike ni. Na ce to bari na ƙarisa cin abinci sai mu je ko? Ki je gidan uban wa? Ke Rabi tashi ki ɓace min da gani. Yo ni za ki kawo iya shege? Ki zo ki riƙa ƙwasar yarinya kina kai ta layi layi, salon ma ki yaɓa min kashin kaza a gari a ce ma ban iya ma tarbiya ba har ya kai ma kunnen ubanta. To babu inda za ta je, tashi maza ki tafi. Inna ta faɗa tana nuna wa Rabi hanya. Rabi ta miƙe sumui sumui ta fita. Na ce haba haba inna, me yasa ma kike yin haka ne don Allah? Kawai dai rakiyar da zan mata shine ma yawo? Au, na zuba miki ido ki riƙa yawo a wannan duniyar da mutanen cikinta suka gurɓace. Ina a nan uban ke saka ni gaba yana yi min bita a kanki kamar shi ya haife ni. Ni fa wannan Rabin da take ma wurga kafa kamar ma shamuwar nan ma bata kwanta min a rai ba fa.
Yaran yanzu ka saka musu ido ma ya ka kare, bare kuma ka kawar da kanka gefe. Ture filet ɗin abincin ne na miƙe na shiga cikin ɗaki na batta da sambatunta. Cikin ɗaga murya inna take faɗin, shashashar banza, dan na faɗi maganan gaskiya, shashancin banza, shashancin wafi, kin ma daɗe baki ture abincin ba. Ta lallai kan babbar magana. Ato kuna jin gidan inna kenan tare da Hamda, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi. Kamar yadda na sanar da ku cewar wannan labarin goron sallah ne gaba ɗayansa ga masoya kuma mabiya, uwa uba kuma mutanen mu da masoyan mu. A cikin su ma kuma uwa uba waɗanda Sadiq lafiya, lafiya, me yake faruwa Sadiq lafiya, in ce dai lafiya, kwana biyu mun ji ka shiru, lafiya lafiya. Tsawon wata 3 zuwa 4 duk wannan tambayoyin ana yi, ko na yunƙuro na zo domin yanayin yadda mutane suka taso a kaina sai in kalli na gagara yin aikin. To alal haƙiƙa tabbas lafiya kuma ba lafiya ba, amma ba wai abu ba ne wanda ya shafi irin ce an fito ana yayata shi, kawai yanayi ne na yau da gobe wanda yana nan a gidan kowa kuma yana nan akan kowane ɗan adam, saboda yanayin rayuwa ba ta yadda ba za ka iya tsintan al'amura ba. A kullum ina cewa ku yi haƙuri, na san duk wanda suka fara bibiya ta daga lokacin da na fara koyon karatu har mutane suka fara fahimtar me nake faɗi a cikin labari, har suka fara iya gane idan na faɗa suna tantance abin da nake nufi da kuma wanda gashi nan dai na san mai bi na kaɗai zai iya gane wannan karatun nawa har kawo yanzu. Sun san cewar a kullum ina ba da haƙuri idan aka samu ire-iren waɗannan matsala, kuma in ce ina tafiya akan hakan ne. Saboda haka a yau ma hakan ne, kuma hakan zai ci gaba da faruwa. Zan yi ƙoƙarin ganin kamar yadda na sanar da ku wannan labarin goron sallah ne kacokam ɗin shiga masoya, amma kuma zan kama sunan naki. Sannan zan kama sunan nakin garuruka, jihohi, a cikin jihohinmu da muke da su a faɗin Najeriya zan kama da dama a ciki, sannan kuma zan kama ƙananan hukumomi still. A ƙananan hukumomi zan kama yankuna, misali kamar wasu garuruka daga cikin ƙananan hukumomi waɗanda duk suka cancanta. To ku dai ku zura a ido sannan kuma ku kasa kunne. Iyayena, ‘yan uwana waɗanda suka isa da ni, mabiyana, duka dai ku yi haƙuri, ku saurare ni a wannan labari na Hamda da ma kuma wanda nake karantawa. Zan ci gaba da faɗo sassa-sassa. Fatan hakan zai burge ku, kuma kamar yadda na sanar da ku goron sallah ne kacokan ɗin shi gare ku masoya. Saboda haka za mu koma cikin labarin mu tsakanin tsohuwa da kuma Hamdanta. Kun dai ji an ce ba ta ce kar a ce ba ta iya tarbiya ba. A tsofin nan ku ba a iya muku komai aka muku ba a burgewa. Ni dai ba da ku nake yi ba, da su ita da wannan dattijuwar da ke ba da ku ba. Karki ce na saki a ciki. Washe gari ya kama ranar Monday, shiri na tsab na zuwa makaranta, na ɗau jakata ta makaranta na fito. A ƙafa na haura makarantar tamu saboda babu nisa sosai tsakankaninmu da makaranta. A ƙofar shiga makarantar mu muka haɗu da Rabi. Dan makarantar boko ma ita ma ɗaya muke da ita, tare muka shiga cikin makaranta. Ana tashi muka fito, har na ɗau hanyar gida Rabi ta biyo ni da sauri tana kiran sunana. Na tsaya na ƙaraso inda take na ce, Hamda? Ta ce Hamda? Dan Allah dan Annabi ki raka ni gidan Adda Samira, dama can jiya mama ta aike ni. Na ce to mu yi sauri mu je, kin san inna ta san lokacin tashin mu yanzu idan ta ga ban koma gida ba wallahi za ta biyo baya. Ta ce tom. Muka juya da sauri muka ɗau hanyar gidan yayata, kafa muka riƙa tafiya, ga gidan da uban nisa, sai da muka gaji tilis kafin nan muka isa gidan. Aiko muka yi rashin sa'a bata nan, haushi kamar na yi ta wahalar da mu a banza, ko zama ma ban bari ma mun yi ba. Na ce mata mu koma don gaba ɗaya hankali na ya koma gida. Haka muka kuma ɗaukar hanya da ƙafar mu, ba ƙaramar gajiya ne ba, sai da ƙafata ma ta zama ta fara min tsami da ƙyar. Ga cinyoyina da suke gugar juna sai zugi suke min da ƙyar da ƙyar muka samu muka ƙarisa gida. Gaba ɗaya ji nake kamar ana buga min ƙafata. A tsakiyar gida na tadda inna da mayafi a kanta baki buɗe tana bina da kallo. Ni ko na wuce na shiga cikin falo da sauri, ta biyo bayana tana faɗin, mai zan gani haka ke Hamda? Wace irin tafiya na ga kike yi? Salati ta shiga tana tafa hannuwa tare da faɗin, na shiga uku ni ai wani algungumin kika haɗu da shi yayi miki wannan irin zaluncin. Yau yanka ki zan yi kafin uban ke zo ya ƙara saki. Ni tun da na ga lokacin tashi yayi baki dawo ba, hankali na ya kasa kwanciya. Ashe dai rabon ganin baƙin ciki shi ke Shi ne ya janyo mini ko shi ne. Ni tun da na ga lokacin tashi yayi baki dawo ba, hankali na ya kasa kwanciya, ashe dai da rabon ganin bakin ciki shikenan kin ja mana abun faɗa a gari. Ido na ware ina kallon inna cike da mamaki, sai kuma na ji jikina gaba ɗaya ya zama wani iri. Na bi jikina da kallo, na mai da hankalina, na mai da duba na kan inna da take ta buga ƙirji da sharɓe hanci tana faɗin yanka ni za ta yi. Tsoro ne lulluɓe ni lokacin da na gane abin da innan take nufi. Inna kuwa kwaɗawa Fatu kira ta shiga yi tana faɗin ta zo mata da wuƙa za ta yanka ni. Ƙara na ƙwalla tare da tuma tsalle na riƙa zaga cikin falo ina faɗin, Fatu karki kawo, wallahi inna ban yi iskanci ba, karki yanka ni. Inna ta wuf ta riƙo ta ce faɗa min dan gidan uban waye ne shi? Na ce wallahi inna babu kowa, na raka Rabi ne gidan addanta a kafa shine fa kafa na yake min zafi. Numfashi mai ƙarfi inna ta sauke sai da ta sake ni. Ai da gudu na shiga ɗaki ina waige-waige na ƙofa ko Fatun za ta kawo ƙaran. Ina shiga ɗaki na haye kan gado, shiga ta bai fi da minti 10 ba inna ta shigo ɗauke da plate na, na san za a yi. Haka inna wata irin mutum ce tana da faɗa, yanzu za ta yi min faɗa idan ta ga na ɓata rai za ta biyo ni ta rarrashe ni ta lallaɓa ni, amma fa ba shi zai hana an jima ta kuma balbale min masifa ba, kuma ma ba ta son wani ya yi min wannan masifa. Kullum maganar inna ɗaya ce, a duk sanda mata ta saya ni a gaba tana yi min faɗa sai ta ce na rufa mata asiri, ta danƙa ni hannun iyayena ko gidan mijina lafiya. Abin da take so, abin da kullum innan ke faɗa kenan. Tun akan wata 'yar maƙotarmu da ta yi ciki a waje shi kenan innan ta tsinke, kullum a cikin tsaro da barazana take mini. Wallahi tallahi za ta yanka ni idan na kuskura wani abu ya faru da ni. Na rufa mata asiri, kar na bari wani abu kaza da sauransu. Filet ɗin abincin ta ɗauko shi ta ajiye a gefe na, ta ce ita ma ta zauna ta ce to tashi tashi maza ki ci ta ƙwayata, kin san zama da yunwa babu kyau ko? Babbar magana. To, a littafi na farko a nan zai ƙare, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku littafin Hamda wanda ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi, kuma barka da sallah ka cokan ɗin shi ga masoya kuma mabiya a kullum da koyaushe kuma a ko'ina suke a faɗin duniya, musamman ma membobi na mu da masoyanmu, saboda in babu ku babu ni. Da ina ya kamata goron sallah ɗin? Shikenan, ina son na ji amsoshinku a saƙonni. Kuma fa kun san layina, kuma na san kuna da layina. Layina shine 080 30 97 49 87. 080 30 97 49 87. Shi ne layina, ban mu kuma daina aiki da shi ba, kuma ina aiki da shi. Bari na ji ra'ayinku, in kuka yi son kai kuma ku koma ku ne a ƙarshe.